Wasu suna ganin jam'iyyar ku ta APC ba ta yi wata hubbasa ko wani abin a taho a gani ga al'ummar ƙasa da ma jiha baki ɗaya. Me za ka ce game da wannan?
Abin da ake so yawa talaka, babu abin da talaka ke so a tun karo mishi, a farfado mishi da harkar noma. Alhaji Muhammadu Buhari ya kawo tallafi kuma duk talakawa su amfana kai. Akwai hukumar da an ka azama wannan nauyin, zai ta bincike ka. In kana da baka da laifi shikenan, in kana da laifi sai ta kama ka ta mai suwa ma talaka kuɗaɗen su.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online Television, wato Information Management Services. Tasha ce mai yunkurin kawo muku rahotanni a koda yaushe waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau za ku ji mu da shirin naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Za mu yi nasarar tattaunawa ne da haziƙin matashi, shugaban matasa kuma mataimakin ciyaman na jam'iyyar APC, wato a yankin Nasarawa 2, Alhaji Babangida Mai Gwandu, kuma kazalika shine shugaban wata ƙungiya mai fafutukar ganin cewa ɗan takarar jam'iyyar APC matakin shugaban ƙasa da kuma matakin gwamnan jihar Kebbi sun kai ga tudun na tsira, wato ƙungiyar nan mai suna Asiwaju Kaura Sport Organization. Alhaji Babangida, mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, gashi Allah ya kaddare ka shigo wannan zaure domin mu feɗe biri har wutsiya. Gashi ana tunkarar zaɓen shekarar 2023, wanda daga bisani jam'iyyar ku ta APC a gobe take batun kaddamar da yaƙin yekuwar neman zaɓe wanda zai gudana a jihar Plateau, wato Jos kenan. Wani irin shiri ko tanadi kun kai ma wannan jam'iyya taku domin ganin cewa ta yi nasara tun daga mataki na ƙasa har zuwa mataki na jiha?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarsuwa ya ce, suna na Babangida Mai Gwandu, mataimakin ciyama na jam'iyyar APC na Nasarawa 2, mazaɓan Nasarawa 2 kenan. Kuma state coordinator na Asiwaju Kaura Sport Organization. To alhamdulillahi, game da ƙaddamar da yekuwan neman zaɓe na Ahmadu Alhaji Bola Ahmed Tinubu wadda za a gabatar suwa gobe insha Allahu, alhamdulillahi rabbil alamin. Duk shirin da ake yi wannan jam'iyya tamu, wannan jam'iyya ta talakawa, mun yi shi domin mun tsaye da 'yan takarkarunmu da bakin sama har ƙasa, babu gardama, babu shari'a, babu komi. Inda an ka samu 'yan matsaloli kuma insha Allahu ana na ana ciyo kansu a hankalinmu kwance, kuma insha Allahu mun yi shirin cin zaɓe da bakin sama har ƙasa. Ina mai tabbata maka a haka insha Allahu.
To gashi ana cewa kamar ba girin girin ba ta yi mai, in ji Hausawa. Wasu suna ganin jam'iyyar ku ta APC ba ta yi wata hubbasa ko wani abin a taho a gani ga al'ummar ƙasa da ma jiha baki ɗaya. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillahi rabbil alamin. To mu fara da sama, duk abin da ake yi jam'iyyar APC mu ta yi. Don jam'iyyar APC bai hakan ga ta iska ma ƙasar gada jihar mu ba. Jam'iyyar APC ta taimaki talakawan ƙasar ga da tsammani. Alhaji Muhammadu Buhari game da ci gaban talaka babu abin da bai ba. Duk abin da ake so yawa talaka, babu abin da talaka ke so a tun karo mishi, a farfado mishi da harkar noma. Alhaji Muhammadu Buhari ya kawo tallafi kuma duk talakawa su amfana kai ne. Mutanen karkara inda an kai fiton ga sun dara, sun ji daɗi domin sun samu ci gaba da irin tallafi wanda Muhammadu Alhaji Buhari ya kawo mu a wannan jihohin namu. Sannan an samu ci gaba yadda tsammani na gefen tsaro, domin mun san lokacin da in za ka shiga masallaci sai an tsaya an caje ka, amma yanzu lafiya lau ka shiga ka fito kuma cikin jin daɗi, cikin abin ga. Sai dai dukkanin shi ɗan adam azin Kuma ɗan adam ɗan tara ne bai cike goma ba. An samu ci gaba, amma Allah ba hukunci abubuwan nan sun haƙare gaba ɗaya ba. Amma insha Allahu bai za mu aje mulki ba sai waɗannan abubuwa na tsaro mun kaushe su fiye da tsammani. Ka diba gani bisa ci gaban da an kawo muna a jihohin ga namu da ƙasa baki ɗaya. Musamman ɗan talaka bai san fagen hitai cika abu ki samu ba, amma ka diba gani mutum dubu nawa ɗan talaka ke amfana da shirin Muhammadu Buhari na N-Power. Ba a faɗi, mutane ba su faɗin alheri sai dai su faɗi sheri. Sannan ka diba gani yanzu haka magana gada aka yi, a ka diba ƙauyuka, ɗan talaka yana marmarin zuwa makaranta akan cisuwa wanda Alhaji Muhammadu Buhari ke wa yara makarantar firamare. In ka je firamare ta cika. Ga sunan alhamdulillah dai in na fara wannan fili ba zai ɗauki wannan ci gaban da muka samu ba a wannan gwamnati ta.
To a gurguje ban katse hanzarinka ba. Ba da jimawa ba shugaban bankin Najeriya ya ba da sanarwar cewa za a sauya launin takardun kuɗi na Najeriya tun daga matakin naira 200, 500 har zuwa naira 1000. Wasu da yawa masu sharhi akan lamuran tattalin arzikin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya sun nuna wannan abin yana da naƙasu ga tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya. Me za ka ce game da wannan?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan abun da babban bankin Najeriya kawo shawara, shugaban ƙasarmu ya amsa, to har ɗan fatan adawa na ji ya yi godiya game da wannan abu.
To kamar misa?
Domin me? Domin abu ne wanda yake idan lokaci ya kawo an ka diba ya gani abin da ya a'ala gaskiya ne a yi shi. Domin mutane su yi amfani bisa da abin da babban bankin Najeriya faɗi. Akwai manyan kuɗaɗe waɗanda an kai suwa a cikin ƙasa, kuɗaɗen da ka yawo cikin ƙasan ga 'yan ƙalilan ne. To sai ya zama to idan an ka samu an kai canjin ga waɗannan kuɗin za su fito a gane su, waɗanda a halattaccen kuɗi a canza musu, talaka shi amfana. Bai a kai kuɗi cikin ɗaki a ɓoye ba, talaka bai amfana da shi. Wannan shirin da aka kawo wai bai ɗan fatan adawa kawai ya shafa ba, daidai da wanda a ɗan fatan gwamnati idan ya cika shi ɓarawo na ya cika wuri da kuɗi, to zai samu matsala kansu.
Baka ganin akwai 'yan kasuwa waɗanda kila za a iya cewa wannan abin zai taɓi tattalin arzikin su?
To ka ji yadda mai girma Alhaji Muhammadu Buhari ya faɗi, ya ce wannan damar da an ka ba su wa duk wani ɗan kasuwa mai kuɗi, tsarkakakkun kuɗi, ya isa a ce ya ji ya yi canjin su. Wai ba an sa doka ɗaya rana an canza kuɗi kawai na kowa babu sun yi abin gami aka cewa Hausa invalid, sun yi condemn na cewa abu nan ba. To kaga idan an ka ce haka nan duk wani wanda yake kuɗi nashi na kai ne ɗan kasuwa, kamfanonuka an ba su dama ga abin da ya kamata su te a canza musu. Sannan za a dibi kamfaninka, a kamfaninka yana amfani da kuɗi kaza, to don ka kai waɗannan kuɗi za a canza maka, amma in ya wuce hankali ya ɗauka, to akwai hukumar da an ka azama wannan nauyin zai ta bincike ka. In kana da baka da laifi shikenan, in kana da laifi sai ta kama ka ta mai suwa ma talaka kuɗaɗen su.
To masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta kai tsaye kuna sauraron wannan hirar ne a cikin wannan gidan talabijin namu mai suna IMS Online Television. Kuma kar ku manta wanda za ku sami wannan tasha kai tsaye, kuna iya kai ziyara a dandalin YouTube na www.youtube.com/IMS Online Television domin ku ci gaba da samun rahotannin da muka wallafawa kai tsaye. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa saboda ku kasance da mu idan mun ɗaura rahotanninmu. Yanzu kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci inda za mu nisa kana mu sha ruwa. Ku dakace mu. To madalla jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar tamu za ta ci gaba. A mataimakin ciyaman, me za ka ce game da canjin sheƙa da ake samu wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC suna barin jam'iyyar suna koma jam'iyyar PDP? Shin za a iya alakanta wannan barin su na jam'iyya zuwa PDP kamar rashin kyautatawa da ba su samu ba daga ita uwar jam'iyyar su ta APC?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Game da canjin sheƙa wanda an ka samu Gaskiya akwai wasu abubuwa bai haka nan ba ne. Waɗanda ka juya zuwa wata jam'iyya suna koma wata jam'iyya, tankar waɗanda a wata jam'iyyar mu suna koma wata jam'iyya. To gaskiya an haska rana, abun ya bayyana, kowa ya gani. Allah ya abinda annan zai maka misali bisa da wani ƙauye kwanukan baya. Ina zo ne daidai da wani ciyaman na mazaɓa ya zo ya ce bai 'yan jam'iyya ne na gaskiya ba, kuma mu a matsayinmu na 'yan jam'iyya mun yi bincike. Waɗannan da anka ce an wa wanka, musamman ƙauyen Gulumbe, lalle waɗannan cikakken 'yan PDP ne. Wannan wanka, ina maka misali, kamar a ce baƙi ya faɗo, baƙi ya ɗauka. Baƙin ɗan PDP na an ka hisuwa, an ka mesuwa kuma cikin PDP. Waɗannan dama 'yan PDP na kai wannan wankan ba komi na ba. Ka san waɗanga 'yan fatin adawa idan sun haga akwai wani haziƙin mutum, akwai wani mai tausayi, akwai wani mai fica wanda zai girma, to za su samu su shawa mishi kashin kaji. To Allah ya tona musu asiri, sun je su shawa mishi kashin kaji, sai sun ka shawa mishi turare, sai ƙanshi ya bayyana gare shi. Domin wannan waɗannan da an kawo wanka, musamman muna da ɗan takarar ɗan majalisa, Alhaji Babangida Abubakar Gulumbe. Wannan mutum kowa ya sani, lokaci na ya guguwa ta siyasa wadda ke tafiya da lokacin shi. Sai suka ce a jihar ga ina na za su ce su aza mambari su ce ga mutane sun kawo wanka, aka ce a je Gulumbe. To sai ya zama to Gulumbe in ya zama to babu APC da za a wanka. Sai aka ce to waɗannan da sun ka bayyana asirin su ya toni fati ya kore su, dama APC, dama waɗanda ba a koma da suna ba, an tabbatar da suna PDP, mu kamo su, mu yi musu uniform, mu jera su domin wannan mu gani ko muna iya kare mishi abin da ya tasama. To wannan abun sai sun ka asirin su ya bayyanu, sun ka yi nuta ban suna waje. To domin kowa ya sani Gulumbe sun tara mutane sun ce suna nan jam'iyyar ga ta APC, kuma suna nan tare da haziƙin ga na ɗan siyasa wanda guguwa ke tafiya da shi ta siyasa, wadda lokacin ga da ke tafiya mutum sai ya bar ma Allah. Shi Babangida ikon Allah ne. Idan Allah ya nashi iko, babu wani mahanin shi. Domin ina mai tabbata mu waɗannan da ke ganin haka nan su ja da bayan, lokacinsu ne ya yi. Idan mutum bai bari ba, wallahi mai laya kiyaye mai zamani, mai zamani kiyayi mai ikon Allah. To Babangida ikon Allah yake tare da shi. To don ku haka su dangana, su bari, su dawo, su bar wannan abun. Allah ya bayyanar da munafuki da fili, mun gane su, alhamdulillah.
To masha Allah.
Ina miƙa godiya ta ta musamman da gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Atiku Bagudu. Muna miƙa godiyarmu ta musamman da mai girma ministan shari'a, domin su ne sun ka kawo muna Ƙauran Gwandu. Domin babu abin da nake jin daɗi irin yadda sun ka ceto jiharmu, sun ka kawo mana irin Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu mutum ne duk wanda a jiha ga ya san wanda ake ce ma Ƙauran Gwandu, ya san wanda ake ce ma Alhaji Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Mutum ne haziki, mutum ne mai taimako, mutum ne mai ladabi da biyayya da kowa. Zan faɗa maka irin abin da duk talaka wanda adda irin wannan ra'ayi ya kamata a ce ya zaɓi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Mutum ne wanda yake a tare da talakawa koyaushe. Ya gina sabon gida, yana tsohon gidan shi zai koma wa mutanen da an zagaye da shi, talaka makwabtan shi suka zo suka ce, don Allah kaka koma sabon gida, ka zauna mu zauna tare da kai. Ya ce to nan zan kama kwana, ina nan tare da ku, iyali na suna nan tare da ku. Tun bai ce yana takarar gwamna ba. Sabon gida iyaka ta je yi mitin, yi taron siyasa, ya dawo tare da talakawa. To iri ne ko gwamna ya hau, a yana nan tare da talakawan jihar Kebbi. Babu dibin canzawa. Idan zai canzawa, wanda ya riƙa mukami, ya riƙa shugaban inti na Najeriya gaba ɗaya, wanda ya riƙa vice chairman na Labour na Najeriya gaba ɗaya, ai don mukami ya riƙe shi, kuma ya sa abin da a ƙungiya, kuma ya sa abin da a talaka, ko malamin makaranta ne. Alhamdulillah, ina da waɗanga nika miƙa godiya ta musamman gare su. Kuma Alhaji Nasiru Idris, insha Allah idan muka zaɓe su bai za mu yi damuwar sani ba, mutum ne haziki. Alhamdulillah rabbil alamin. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da rabo, Allah shi ba mu alfarma, dukkanin abin da muke biɗa na duniya na alheri Allah ya ba mu shi.
To masha Allah.
Masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri, duba da lokaci ya riga ya yi muna halin nasa. Bisa ga haka muke ƙara roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa, saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Kazalika, kar ku manta, kuna iya samun shirye-shiryenmu kai tsaye a dandalin YouTube, inda za ku danna www.youtube.com/imsonlinetelevision. Mun gode.